Shiga gundarin abubuwan da kake yi, na rantse da Allah, in aka ce za a binciko su, hukuncin ka rataya ne.
To, an riga da an kammala taron hukumar Hizba da kuma 'yan Kannywood ɗazu-ɗazun. Kamar kuka sani, wasu
Kamata ya yi a rataye Malam Ali har lahira, cewar Babiyana. Yadda taron Hisba da 'yan Kannywood ya kasance a Kano. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Babiyana a wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok ta bayyana cewa irin zunuban da Malam Ali ya aikata wa 'yan matan TikTok da kuma 'yan matan Kannywood, kamata ya yi a rataye shi ba a dakatar da shi daga harkan fina-finai ba. Babiyana dai cikin tsatsaurar magana ta ɗaga murya wa shi wannan bawan Allah mai suna Malam Ali domin ta kare haƙƙinsu na mata. Babiyana dai cikin fushi ta nuna ɓacin ranta game da hukuncin da aka yanke masa, ba don ta tausaya mai ba, sai don ganin hukuncin ya yi kaɗan. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Masha Allahu, ya kake da suna Malam Alin Kwana 90, naga ka je ka Freedom Radio an yi hira da kai. To abin ya yi kyau. Amma ka manta wani abu ɗaya. Bari in ka san an ce tuna baya shine roƙo. Bari in kai ka ga lokacin da muka yi Arewa Mu Farka. Ni da G Fresh da wata yarinya, na manta sunanta, da Garkuwa Kiya. Mun gama Arewa Mu Farka, muka shiga motar Garkuwa, muka wuce, muka je G Fresh zai ɗauka kayansa. Da muka je sai muka ce bari mu tsaya mu yi alwala mu yi sallah. Sai muka tsaya muka yi alwala muka yi sallah, sai muka ce bari za mu ci shinkafa da wake a Juri, muka yi order. Sai muka tsaya. Abokinka wani ɗan sanda ashe ya zagaya baya je ya kira ka, ɗigwi ɗigwi ɗigwi, ba a yi minti 30 ba sai ga ka ka zo. Kana zuwa ka zo ka rufe ni da duka, da ka rufe ni da duka haka ka ringa ɗuɗɗura min ashar, kana wasu abubuwa, faɗa fa na midiya kenan. Ka zo kai min wannan tijara, kai min cin mutunci. Dama ina jiran right moment da zan zo in yi striking in ba wa duniya labarin abin da kai. Ni duk abin da za a ce min kayi, wallahi tallahi ba zan masa ba. Yanzu kana da audacity ɗin da zaka fito wai ka ce wai ba a yi maka adalci ba. Kai adalci kake yadda kake bin ƴaƴaye mata kana duka, adalci kai kenan? Ai ba adalci kai ba. That's number one. Number two, shekara 2n da Abba El Mustapha ya yanke maka ES na hukumar censor, wallahi yayi kaɗan duba da yanayin abubuwan da kake yi. A bar ma zancen matayen da kake aura kake cutarsa, a bar wannan zancen. A shiga gundarin abubuwan da kake yi, na rantse da Allah, in aka ce za a binciko su, hukuncin ka rataya ne. Rataya ne a addinin Musulunci. To kawai shaidu ne ba a da su. In ba a da shaidu, wasun da shaidu, wasun ba su da shaidu. Har kana cewa ka wani sa munafuka kanula ka, ni ma ina sa kanula ta fim. Ina sawa yanzu nan in ta raya min na je gida ba na son aiki, ina lafkar kanula, roba ce ake cirewa ta kanula a sa salatif ai komai a ɗinke hannu. So kanulan nan taka ai ta banza ce. Wallahi na san duk rairayinka. Psychologically in abu kake yi na gaskiya mutum ya sani, in baka da gaskiya ka zo kana irin kamar wounded dog, kamar karen da aka jiwo ciwo, ka zo kana wow wow wow, to baka da gaskiya. Bidiyon da yake faɗe kake ta ma ya za a yi wai ka ce na kira Abba El Mustapha to uku a WhatsApp bai ɗauka ba, na kira shi to 10 sha nawa a kaza. Oh, cin hanci za ka bashi da rashawa, cin hanci. Tunda ka kira shi privately, an kira ka je censor board baka je ba, za ka kira shi private. Shi kuma da yake yana da tunani, yana da hankali, ya shiga aji ya zauna ya yi karatu, ba zai biye maka ba, shi yasa bai ɗauka ba. Kuma kudos to him da bai ɗauka ba, ya burge ni. Kuma sai abu na ƙarshe, kana cewa mutane suna yaɗa abu mara kyau, ba sa yaɗa. Me kake yi mai kyau? Wa'azin da kake zuwa kake yin shi, wa'azi na 'yan ƙosai, wa'azin da bai kai zuciya ba. Allah a fuska, Fir'auna a zuci. Ni ina so in baka shawara, ka tsaya a iya yadda kake, zuciyarka baka, ka daina involving addinin Musulunci a cikin abinka. When you're bad, you're bad kawai, that's just it. Ka daina fakewa ni na yi wa'azi, na yi waye, na yi waye. Ungo da kai da wa'azin. Na ce ungo wa'azin da kake yi na fuskan mutane su gani su yabe ka, ba tsakaninka ba ne da Allah. To ni yanzu na riga na gama zance. Hukumar Hizba, ina kira ga hukumar Hizba, hukuma mai albarka ta Musulunci, ku fito ku duba abin da Malam Ali yayi. Sai kuma nan here and there dukan ma ƴaƴaye mata da yake yi, kuma hukumar human right da hukumomi na mata da lauyoyin mata, ku fito ku ƙwatan mana ƴancin mu, saboda ni yanzu haka ban yafe ba. Yanzu haka ban yafe ba. Dukan da ya min sai da dai wata 3 kaina yana juwa, don haka ban yafe ba. Na bar ku lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Yadda taron Hisba ya kasance a jihar Kano. Taron Hisba dai an gudanar da shi tsakaninsu da 'yan fim da taron 'yan Hisba da kuma 'yan fim. An gudanar da shi a jihar Kano, inda aka samu halartar wasu daga cikin jaruman Kannywood, amma ba duka ba. Jaruman Kannywood dai da dama, tun bayan da hukumar Hisba ta tura musu goron gayyata, wasu sun amsa kira, kana wasu kuma sun ƙi zuwa domin suna tabbatar da cewa an raina su ne, shi sa aka gayyace su a social media maimakon a tura musu goron gayyata na musamman. Wannan dai abu ya ja hankalin jama'a, wanda da dama suka dinga tofa albarkacin baki. To ga nan dai faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idon ku da taron Hisba da 'yan fim ya kama. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
To, an riga da an kammala taron hukumar Hizba da kuma 'yan Kannywood ɗazu-ɗazun nan. Kamar kuka sani, wasu sun amsa gayyata, wasu kuma sun ce ba za su je din ba, ai sun fi ƙarfin a gayyace su a social media kamar yadda aka gayyace 'yan TikTok. Ba tare da ɓata lokaci, kafin na fara gaya muku abin da aka tattauna a wajen taron, wannan shi takardar sanarwar da hukumar Hizba ta sanar da cewa tana gayyata 'yan Kannywood domin su zo su yi taro 13 ga watan Nuwamba, wato yau kenan. Wanda haka ne daga yaran suka ce su sun fi ƙarfin a gayyace su, aka kamata a gayyace su officially kuma formally. Amma Malam Aminu Daurawa ya ce sai da ya fara tura takarda officially zuwa ga hukumar tace fina-finai ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha tukunna suka post a social media. Kun ga kenan za ta iya saƙon ne bai ishe su ba, suka gaggawa suka fara magana a social media. To, dalili na farko da ya sa a gayyace shi ne suna yi wa ayar Qur'ani, abubuwan addini da hadisai fassara kai tsaye a cikin fina-finai ba tare da ilimi ba ku ci.
Wani za a ce ja aya, wani za a ce karanta hadisi ya fassara. Idan ba a samu wanda ya san hadisin da yadda za a fassara shi ba, sai ku ga an fassara ba daidai ba. Wata ranka wani ya ja aya ya fassara ta ba daidai ba.
Abu na biyu da aka tattauna shine akwai yara 'yan mata da suke kwararowa daga wajen Kano, daga wajen Najeriya suke zuwa domin a sa su a cikin fim ɗin Hausa, sukan kare suna karuwanci da bin maza. Don haka hukumar Hizba tana buƙatar haɗin kan directors da kuma 'yan Kano da Allah da a ƙoƙari a daƙile wannan baɗala.
Sannan abu na biyu, mutane suna ta gaya mana abubuwa da ke faruwa a cikin wasu fina-finai. To idan muka kira wasu actors din muka yi magana da su, sai su ce wallahi ba laifin su ba ne, laifin daraktoci ne, domin su suke ba su role. In ka ga mutum ya fito a mahaukaci, darakta ne fito da shi. In mace ta fito a karuwa a fim, darakta ne fito da ita. In ta fito a mahaukaciya ko mai faɗa ko mai rigima, ko mace ya fito a dan daudu, sai ce duk laifin darakta ne, domin shi yake neman wanda zai masa wannan role din, shi kuma ya fito. Da haka kalmomin nan da suke faɗa da maganganun da suke yi da wasu abubuwa da muke ga sun saba shari'a, daraktoci da suke rubuta musu su yi haka. Abu na uku kuma, mu zauna tare da ku mu ga yadda za mu kawo Kano ci gaba da zaman lafiya da inganta tsaro da inganta zamantakewa, da kuma abin da kuka sani na ɓangaren ku wanda ya kamata hukumar Hisba ta shiga, ku sanar da mu. Abin da ya kamata ku shiga kuma mu sanar da ku. Ma'ana akwai wani desk, akwai wani
Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.
Halayen mummunan ɗabi'a gare shi, na nuna duniya cewa ni dan takarya mara mutunci. So ya future ɗina, ya future ɗin yayana. Akwai sakonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim mun yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abubuwan cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a a cikin 'yan fina-finai. Haka ba ƙaramin aiki ba ne a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'antar su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa wanda ke promoting. Don wani lokacin ka duba ta wata siga, za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata 'yan kwaskwarima. A yi haƙuri kalma ta yi tsauri, ni dole sani ya san haka nake, ina da matsala. When it comes to gaskiya sai na faɗa, ko za ka shirya baka da wuta baka da aljanna. Abin da na sani, Allah shine ke da hisabin da zai mani. In na yi gaskiya kuma zai tambaye ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawunan ku ne. Dan haka ba ni ina jin kaina tsoron da Allah zai tutse ni ya ce, "Abdullahi, rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza bigire kaza an ce ka faɗi gaskiya, kai ƙarya." Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin, in sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da ne da yawa daga cikin yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama da su. Da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci, watan cire na a cikin ayyukansu ya kama. Da yawa daga ciki watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shi ne, ni abin da na imani da shi shine akwai Abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa Alƙur'ani.
Babiyana, Babiyana, a da tsagaita wutan nan haka mana, Ko kuwa kin san fa addinin Musulunci ya yarda da rufa wa mutane asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu akan idan kaga mutum yana yin wani abu ba daidai ba ko yana saba wa Allah, ba kyau ana fitowa ana yayaɗa wannan abin a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man satara an mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Babiyana, Annabi ya ce duk wanda ya suturta al'aurar dan uwan shi musulmi ko mu'mini, Allah zai suturta shi shi ma nan duniya da lahira. Kin ga dukan masu laifi ne, so dole za mu buƙaci Allah ya rufa mana asiri. So ina ganin a dinga fitowa ana faɗan wane ya yi laifi, wancan ta yi laifi, wancan ta yi kaza, ta saba wa Allah, wancan ta yi wani alkaba'i.